بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Laraba, 22 ga watan Zulhijja, hijira na da shekara 1441, wanda ya daidai da 12 ga watan Ut, miladiya shekara ta 2020. Hadisin mu na yau, an Abi Hurairata radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس الغنى عن كثرة العرض، ولكن الغنى غنى النفس. أخرجه البخاري ومسلم. Hadisin mu na yau an karɓo shi daga babban sahabi Abu Huraira, yarda Allah ya tabbata a gare shi da shi da sauran sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gabaki ɗaya. Wannan babban sahabi shine ya rawaito daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya ce: Laisa al-ghina an kasratil ard, ba wai ainihin arziki, ba wai ainihin wadata shine ainihin yawan abun duniya, yawan dukiya, ba wannan ba ne ake ce ma ainihin wadata, ba wannan ba ne ake ce ma arziki. Walakin al-ghina ghina nafs, cikakken arziki ko kuma cikakken wadata shine wadatar zuci. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta ka da yarda da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara maka. Ma'anar hadisin kenan taƙaice, Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Yayin uwa, a cikin wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fahimtar da mu ainihin cikakken ma'ana abin da ake ce ma wadata ko abin da ake ce ma arziki. Ba wai yawan tara ainihin abin duniya ba, yawan tara daudar duniya, kuɗi da ainihin kayan shaguna da sauransu da wasu abubuwa na alatu, ba wannan ba ne ake ce ma ainihin cikakken wadata ba. Wadata shine wadatar zuci, ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta ka da yarda da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara maka na ɓangaren arziki. Wannan shine wadata, shine cikakken arziki. So da yawa zaka samu wanda yake ya fi ka ainihin abun hannu na duniya da sauransu, amma rayuwarka ta fi kyau. Wannan alama ne cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya baka wadatar zuci. Saboda za a yi samun kuma so da yawa wanda ainihin kuna aiki ma'aikata ko wani wuri daban, wanda yake tana yi wa albashin nashi ya hi naka ƙwari, amma kafin ƙarshen wata shi gaba ɗaya gama da nashi, har ma ƙila ya shiga bashi. Wannan duka sakamakon rashin wadatar zuci ne. Kenan yan uwa, mu zanƙi hankura da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara mana, mu yi ƙoƙari mu sarrafa shi gwargwadon halin da muke da shi, ba tare da ainihin muce gona da iri ba. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya rantsa yake cewa da a ce ɗayanku yana gudun arzikin shi kamar yadda yake gudun mutuwa, kamar yadda baya son mutuwa yana gudun mutuwa, da a ce haka ne yake gudun arzikin shi, manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa wallahi da sai arzikin nan nashi ya same shi kamar yadda mutuwa za ta samu shi. Ma'ana duk yadda mutum ya yi ma mutuwa gudu ba zai tsira ba, to haka nan ne arzikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara maka, ka mishi gudu ba ka mishi gudu ba, arzikin nan Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya kaddara ma, wallahi sai ya same ka a daidai lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara maka shi. Kenan uwa, sai mu ainihin sanyaya zukatanmu, kada mu ba wa junanmu ainihin wahala, kada mu ɗauko abin da ya fi ƙarfinmu. Hakanan kuma wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana ainihin mu zanƙi yin duba zuwa ga ainihin wanda ke ƙasa gare mu, kada mu yi duba zuwa ga wanda ke sama gare mu, ma'ana ɓangaren arziki kenan. Ka zanki duba ainihin akwai dubbannin mutane wanda yake kafi su. Hakanan kada ka zanki duba zuwa ga wanda suka fi ka. Idan an yi haka na manzala sallallahu ke cewa fa huwa ajdaru alla tazdu ni'matallahi alaikum. Idan kun yi haka na wannan ne zai sa ba za ku raina ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala yayi akan ku ba. Ma'ana idan kun yi duba cewa ashe akwai dubbannin mutane wanda yake na fi su rayuwa mai kyau, na fi su kaza, wannan sai sa ka yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Amma ko da wani lokaci idan kana duba zuwa ga na sama, wannan zai sa kawai ainihin ka raina ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka, alhalin kana cikin ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala gaba da baya. Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu, Allah ya arzuta mu da ghinan nafs, Allah ya arzuta mu da ghinan nafs. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mana albarka a cikin arzikinmu, Allah ya sa mana albarka a cikin gidajenmu, Allah ya sa mana albarka a cikin iyalanmu, a cikin abincinmu, a cikin suturanmu, a cikin al'amuranmu gabaki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mana albarka. Allah ya sa mu zama masu albarka a koda wani lokaci, a ko'ina, a kowane zamani. Allah subhanahu wa ta'ala ya kama mana.
Inda muka yi daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa da gare mu. Inda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Marigaya daga cikin musulmai wanda suka riga mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu, Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta. Mu kuma da muka rage, Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu rayuwa ta musulunci, Allah ya kashe muna masu imani, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare mu. Musulmi da ke cikin wahalhalu kala-kala, da ke cikin bashi da matsi da talauci da rashin lafiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye. Allah shine mai yaye damuwa. Allah ya tabbatar da mu akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana tsari da kariya game da bid'a da sakin hanya. Allah ya biya mana dukkanin bukatunmu duniya da lahira. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.